Watan Benjamin Netanyahu ya ƙara firgita a sakamakon wani abu da ya binciko cewa ƙasan Iran tana kan haɗa shi ko ta ma haɗa shi. Ya ƙara firgita, yana ta ƙoƙarin yadda zai ƙara jawo ƙasan Amerika domin ta ƙara kai ma Iran hari. A wannan lokacin kuma shirin da Iran take yi ba fa akan wai ba fa akan ta kare kanta bane, ba ya kuma akan Israel bane take shiri, a'a, Iran tana shiri har da ƙasar Amerika ne fa. Makamanta da take hada da take ƙara ƙerawa yanzu, wanda za su tashi, wanda za ta iya kai hari direct har cikin ƙasar Amerika ne. Shine makamanta da take sake hari da makaman Iran kenan da take ƙara ƙirƙira kenan. Shirin ta ne yanzu ba akan Israel bane, a'a, da Israel ɗin da American gaba ɗaya duka duka Iran take shiri. Watan Iran yanzu tana nan tana ƙara shirin haɗa wani ballistic missile wanda zai yi nisan range in tafiyan kilomita 8,000 da additional ɗin 3,000 kuma. In aka haɗa shi nawa kenan? Ya kama range in tafiyan shi kilomita 10,000, 11,000 kenan. Ya kama range in tafiyan shi 11,000 kenan. To irin ballistic missile ɗin da Iran take ƙirƙira kenan a yanzu, wanda a yanzu Benjamin Netanyahu ya fito yana gaya ma Donald Trump ya gaggawan zuwa ya je ya hana Iran akan wannan abin, sakamakon cewa ƙasan Iran fa tana haɗa wannan abin, kuma yadda take haɗa shi America ma ya zama ke ita kanta America ba ta cikin kwanciyar hankali, saboda anytime Iran za ta iya kai wannan harin ballistic missile ɗin ƙasar America, kuma zai shiga har cikin babban birnin America inda shugaban ƙasa yake zaune. Iran za ta iya kai hari a wannan wurin direct, wannan missile ɗin na Iran zai iya kaiwa har wannan wajen. Wata ni abin da ban fahimta ba, Israel za ta iya kere-keren makamanta, America za ta iya kere-keren makamanta, sauran ƙasashen Turawa za su yi kere-keren makamansu, ba wanda zai hana su. To me yasa ake so a hana Iran? Me yasa? Idan kun ce idan Iran ta da wannan makamai ku barazana ne a gare ku, to ku kuma da kuke kere-keren naku, ku ba a ce barazana bane akan Iran? Ni abin da ban fahimta ba kenan. Ku naku da kuke kere-keren, Iran bata ce ita barazana bane a gare ta, sai ku ne za ku ce kere-keren Iran barazana ne a gare ku? To a gare da ku da Iran din, waye ya damu da wani? Ku ne kuka damu da Iran, dan Iran ita bata ma damu da ku ba. In za ku bar ta ku yi rayuwanku, ita ma ta yi rayuwanta, ba ruwan kowa da ku. Me yasa kuke sa mata ido a cikin naku? In dai ba ku guji shiga harkan Iran ba, wallahi tallahi sai ta shafe ku. Kamar yadda kwanaki bayanai ya zo cewa sun kusa ɗaukar rayuwar Benjamin Netanyahu, Iran suna kan shirye-shiryen ɗaukar rayuwar shi. So suke sai dai kawai rana ɗaya a waye gari a ce Benjamin Netanyahu ya riga ya tafi barzahu, sakamakon shirin da suke yi kenan a yanzu haka. Don kwanaki kaɗan ya rage su samu nasara Iran, kaɗan ya rage, don sun tura jami'an tsaron sirri cikin ƙasan Iran, wannan cikin ƙasan Israel, wanda yan ƙasan Israel ɗin ne ma Iran ta siye su, kuma suke mata aiki, suke bincike akan komai, wanda har jami'an leƙen asiri suka gaya ma Benjamin Netanyahu ya daina shiga cikin taron jama'a da bikunkuna, sakamakon ga shirin da Iran take, kuma ta kama wasu daga cikin waɗannan mutanen. Allah ya sa mu ji wata rana kawai a gari a ce mutumin nan ya riga ya wuri kawai. Ya riga ya ta barzau kawai, kowa ya huta a duniya. Jamhuriyar Musulunci ƙasan Iran ta ƙara aika wani zazzafan martani da jan kunne ga ƙasan Isra'ila a lokacin da take gaya musu cewa wannan a kwana faɗan da suka yi na kwana 12 nan fa ba fa sabon makamanta bane, tsofaffin makamai ne da wasu sun haura shekara 50, wasu sun haura shekara 30 a ajiye, da su ta yi amfani da su. Ba sababbin technology ɗinta da sabbin makamai da ta kera bane ta yi amfani da su. Amma idan Isra'ila ta yi gangancin kai mata hari, ko wata ƙasa a doron ƙasa ta yi gangancin kai mata hari, a nan za a ga ƙarfinta da ƙarfin sojojinta, don da wa'annan sabbin makamanta za ta musu amfani yanzu, ba da tsofaffin ba. Ta ƙara gaya musu cewa muddin wata ƙasa ta kuskura ta yi gangancin kaimawa ƙasan Iran hari, wallahi tallahi za ta ɗanɗana kuɗanta. A nan za a gane ƙarfin ƙasan Iran, a nan za a gane ƙarfin sojojinta, kuma a nan za a gane ƙarfin technology ɗinta, a nan za a gane ƙarfin makamanta da take da shi. Idan ana so a fahimta wa'annan, to wata ƙasa ta gwada kai mata hari ko da so ɗaya ne. Ya suka ce ko da mistake ne wata ƙasa ta gwada kai mata hari, a nan za a fuskanci ƙarfinta, dan ba za ta yi musu da wasa ba kamar yadda ta yi musu da. Wannan karin sabbin makamai ta musu. Dama wancan lokacin tsofaffin makamai sun tare mata space ne, tana buƙatar inda za ta ajiye sabbin makamai, ba ta da shi, shi yasa ta fitar da tsofaffin don ta ajiye sababbin. To yanzu fa ta samu damar da za ta iya amfani da sababbin a yanzu haka. Wani ya gangancin kai mata hari, ta ji labari cewa ƙasan America, ko in ce tana da bayanan sirri cewa Ƙasar Amerika na shirin ƙwace jiragen dakon man fetur na ƙasar Iran akan teku sakamakon wannan takunkumin snapback da aka sama ƙasar Iran aka dawo mata da shi. Sun ce Amerika tana shirin ƙwace wa'annan jiragen dakon man Iran akan teku wanda Iran take supply din man fetur da shi a wannan a saman teku. Amerika na shirin ƙwace shi. Me yasa Amerika ta ƙwace shi? Wai saboda takunkumin da aka sama Iran, kuma Iran bata daina harƙallanta da cinikanyan mai ba. To wannan dalilin ne yake sa cewa wata ƙasa za ta iya kai mawa ƙasar Iran hari idan har Iran ta ci gaba da kasuwanci, ko Majalisar Ɗinkin Duniya ta tara sojojinta na UN domin a yaƙa Iran akan ci gaba da kasuwanci da take. To amma idan Majalisar Ɗinkin Duniya ta da ƙarfi, me yasa bata tara sojojinta sun je sun yaƙa ƙasar Isra'ila ba? Me yasa bata tara sojojinta an je an takura Benjamin Netanyahu an yaƙai ba, ko an karya mulkin shi? Amma me yasa sai akan Iran za ta yi wannan aiki? To a yanzu dai sojin Iran suna nan suna shirye, sun karkata duk wasu makaman su missile missile ɗinsu, suna nan sun yi shiri domin kare jiragen farar hula, domin kare sararin samaniyan su, domin kare al'umman farar hula. Idan koda ta kwana wata ƙasa ta kawo mata hari na bazata, a shirye take, domin sun fitar da sanarwar cewa sararin samaniyan su a shirye suke, duk wani ɓarna da aka yi musu a wancan lokacin sun gyara shi, kuma a shirye suke, kowane irin farmaki ne a shirye suke domin su anshe shi, don sun gama shirin yaƙi ta ko ina su a shirye suke su yaƙa kowaye. To Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, ya dakatar da duka wasu NGO da ke cikin ƙasan shi, duka wani organization na Turawa da suke ba da tallafi a ƙasashen Afirka da sauransu, ya dakatar da su duka. Ya ce baya buƙatan ganin aikinsa a ƙasansa. Me ya kawo wannan dalili? Jiya ya kama NGO guda takwas, ya kama su guda takwas, ya kama su suna leƙen asirin ƙasar Burkina Faso, suna ɗaukan bayanan duk abubuwan da ke faruwa a cikin Burkina Faso, suna tura ma Turawan yamma. Ashe ba wai tallafin abincin da magunguna suke badawa ba da taimakon mutane, a'a, sun fake da wannan ne, amma suna ɗaukan bayanan sirri suna tura ma Turawan yamma, ga halin da Burkina Faso ke ciki, suna yin kaza, suna yin kaza, ga plan ɗin da suke yi, ga abubuwan da suke yi, saboda Turawan yamma su dinga shiri, suna sanin meye shirin Burkina Faso, su ma kuma suna shirin ta za su bullo mata domin su dawo su ƙara dawowa cikin wannan ƙasa kamar yadda suke a da. Aikin wannan NGOs ɗin kenan. To ya kama guda takwas a cikin su, kuma ya dakatar da gaba ɗaya duk wani kamfani na NGO, ya dakatar da su, ya dakatar da su daga aiki. Wa'annan kamfanikan fa suke ba ma 'yan ta'adda abinci, su ba ma mutanen gari abinci, kuma su ba ma 'yan ta'adda abinci. Da aka tambaye su, cewa suka yi wasu suna ƙoƙarin ne su yi adalci, kar a ce sun ɗauka gefe ɗaya suna ba ma gefe ɗaya abinci, wasu ba gefe ɗaya abinci. Watan ku ba 'yan ta'adda abinci su zo su ƙara kashe mutanen gari, abin da kuke nufi kenan? Ku kuke ba ma 'yan ta'adda abinci su zo su kashe mutanen gari, sannan ku ce wai kuna ƙoƙarin ku yi adalci. Ai wannan ma ya kamata a ce tun daga nan ma a fahimta ma ina suka dosa, a hana su gabaki ɗaya ma wani aiki a Afirka. Ni abin da nake gani kenan, NGO ba su da amfani a cikin Afirka, don abin da na sani ni dai, ba wani wanda zai zo ya gyara ma ƙasanka in ba kai zaka gyara ƙasanka ba. Wallahi ba wani Bature ko wani Balarabe ko wanda zai zo ƙasanka ya ce zai gyara ma ƙasanka. Tabbas akwai abin da yake nema a ƙasanka, ba a banza ya zo ba. Don haka nan ba zai je ya aiki tukuru su tara kuɗi a ƙasansu, su zo su kwaso kuɗin kawai su zo su miƙa muku wannan kuɗin ba. Dole akwai wani abu da suke buƙata a ƙasanku ne dole. To hanya mafi sauƙi, ku kore su da ƙasanku, ku gina ƙasanku da kanku, saboda kuna da dukiyar da za ku gina ƙasanku da kanku. Wannan abu da Burkina Faso suka yi, sun yi matuƙar ƙoƙari. Ida bai naɗa hannayen shi haka ya tsaya yana jira ya ga abin da ya tsaya yana jira wani ya zo ya taimake shi ba. A'a, haka ne yake bi dare da rana yana binciken wa'annan ƙungiyoyin, ya tabbatar suna aikin da suka yi alƙawari za su yi a ƙasan shi, koko da wani ajanda suka zo a ƙasan shi. Kuma gashi Allah na bashi nasara, yana ta kama su 100%.